Galibin mutane suna yi wa zuhudu wata mummunar fahimta, ta yadda kawai da an ce zuhudu gudun duniya, tunani ake yi mutum ba zai sa kaya masu kyau ba, ba zai ci daɗi ba, ba zai warwasa ba, ba zai sakata ya wala a duniya ba, kawai saboda da an ce zuhudu gudun duniya. Shi sa da an ga wani mutum a firgice, an gan shi a fusace, an ga kayan jikinsa kamar za a ce ket ya fita da gudu, sai a ce a lalle wani akwai zuhudu, wanda kuma ba wai haka ake nufi da zuhudu ba. Shekul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya ji kansa da gafara, yake cewa abinda ake nufi da zuhudu shine tarku ma la yanfa'uka fil akhirah, gudun duk abin da ba zai amfane ka ba a lahirarka. Wannan shi ake kira zuhudu. Kenan za ka ci naman rago, ka ci na kaza, kana yagar kaza ma da an ganka ka ce a zuhudu nake, wannan dai halaliyar ka ce, in dai ta hanyar halal ka samu to kana iya ci, babu wanda ya hana ka. Domin Allah ya ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, yadda kake son ka samu rabon lahira, Allah ya ce kar kuma ka manta da kasanka na duniya. Domin duk abin da Allah ya baka na halaliya, halal ne ka warwasa ka ji daɗi a duniya.